Kamar yadda kowa ya sani, matsalar tsaro ita ce babban ƙalubalen da ke ciwa Najeriya, musamman yankin arewacin ƙasar, tuwo a ƙwarya. Matsaloli kamar satar mutane don neman kuɗin fansa da har-haren 'yan bindiga da kuma rikicin makiyaya da manoma. Matsaloli ne da hukumomin ƙasar suka shafe shekaru da dama ba tare da sun gano bakin zaren warware su ba. Hakan ce ta sa tsohon ministan tsaron ƙasar kuma tsohon babban hafsan sojojin ƙasa, Janar Theophilus Yakubu Danjuma, ya ce lokaci yayi da jama'a za su daina dogaro da gwamnati don ta kare su, ganin yadda ake ci gaba da samun har-hare da kashe-kashe na rayuka a faɗin ƙasar. Tsohon ministan tsaron ya ce a fili take ƙarara gwamnati kaɗai ba za ta iya kare jama'a ba. Ya ce dole jama'a su tashi tsaye don su kare kansu da iyalansu da kuma garuruwansu kafin maharan su cinye ƙasar da yaƙi baki ɗaya, kamar yadda ya bayyana yayin wani taro a jihar Taraba a ƙarshen mako, kamar da yadda ke yin irin waɗannan kiraye-kiraye a baya-bayan nan. TY Danjuma ya yi wannan kiran ne bayan wasu munanan kashe-kashe na baya-bayan nan da suka yi ajalin fiye da mutum 150 a jihohin Benue da kuma jihar Filato. Shi ma wani fitaccen ɗan gwagwarmaya, Sanata Shehu Sani, wanda a baya ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin an shawo kan matsalar Boko Haram, ya goyi bayan kiran na TY Danjuma, kamar da ya bayyana a shafinsa na X. Shehu Sani ya ce bai kamata mutane su naɗa hannayensu 'yan ta'adda suna yi musu kisan gilla ba. To amma daga shugabannin al'umma akwai masu ganin cewa matakin na kare kai ba zai magance matsalar tsaro ba, sai dai ma ya ƙara dagula al'amura. Daga cikin masu irin wannan ra'ayi akwai gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, wanda ya ce ya kamata jama'a su yi taka tsantsan da kiraye-kirayen da ake musu cewa su tashi su kare kansu, kuma ya yi gargaɗin cewa hakan zai iya jefa ƙasar cikin ruɗani na rashin doka da oda. Gwamnan ya ce halin rashin tsaron da ƙasar take ciki bai kai matakin da za a fara kiraye-kirayen mutane su tashi su kare kansu ba, kamar da ya bayyana wa gidan talabijin na Channels TV a ranar Litinin. Ya ce da aka ce mutane su kare kansu, hakan na nufin ci gaba da rikicin makiyaya da manoma kenan. Shi ma lauya kuma mai bincike kan tsaro a yankin Sahel, Barista Bulama Bukarti, ya ce baya goyon bayan mutane su tashi su kare kansu, saboda yadda hakan zai ƙara jawo taɓarɓarewar matsalar tsaro a baki ɗaya, kuma hakan ba zai zama mafita ba, kamar da ya shaidawa Channels TV. Shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting a Najeriya kuma masani kan al'amuran tsaro, Malam Kabir Adamu, ya shaidawa TRT Afirka Hausa cewa da farko dai wajibi ne jama'a su kare kansu a dokokin ƙasa da kuma tsarin addini. Ko da yake ya ce Najeriya tana ƙarƙashin tsarin ƙasa ne, saboda haka kundin tsarin mulkin ƙasar gwamnati ya baiwa damar kula da tsaron jama'a. Tsarin mulki bai ce mutane su ɗauki makamai don su kare kansu ba, a cewar masanin, inda ya ƙara da cewa kamata ya jama'a su tilasta wa jami'an tsaro su riƙa yin aikinsu sosai, kuma za su yi hakan ne ta hanyar matsawa 'yan majalisa lamba don ita kuma ta matsawa ɓangaren zartarwa ta yi abin da ya dace. Idan muka koma kan maganar TY Danjuma, za a iya cewa abin da zai sa tsohon ministan tsaro kuma tsohon babban hafsan sojojin ƙasa, wanda ya taka muhimmiyar rawa a yaƙin basasa don tabbatar da haɗin kan Najeriya, wanda kuma ya dage cewa Olusegun Obasanjo ne ya kamata ya zama shugaban Najeriya bayan kashe Murtala a yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba, a ce ya fito ya yi wannan kira na jama'a su kare kansu, to lallai abin babba ne kuma ya wuce dukkan da sibilin iri na yake kallon lamarin.